Salamu alaikum, kuna nan ƙalau? Ina gajiya, ya kuke a wannan anko, ya gari, ya shagawoyi, ya wannan tashin hankali da ya samu? Iwa, ni ce mai biki, ni na tada biki, ni ce uwar yarinyar da na ma biki, da na mata biki daga makaranta ta gama makarantar ta kalas, shikenan he aure. Ta gama makarantar ta, to shine he na ji daɗi a makarantar nan, duk ta najaha, dukka ta karatu, masha Allah, duka ta najaha. Shine kuma da na ji daɗi, shine he na ce bari mata ya hafla ta ji daɗi, ba ta hafla babba bace ba ne ba. Da shi kuma he na ce tsaya ma ƙawata mufaja'a. Saboda hakan nan na ma ɗiyata, saboda na ji daɗi a makaranta, masha Allah, duka ta ci makaranta kuma masha Allah ta najaha, ta ƙare lafiya. To shine ni na ji daɗi na tada biki. Da na tada, he na ce to tun da zan ma ɗiyata, na ce to in gama ma ƙawata. Ita ƙawarta tana tare da ni a cikin gida, bata san sa mata ba, wallahi bata san sa mata ba. Mu shiga mu fita, bata san abin da yake ciki ba. Kuma mu da muka yi shi ba dan bakin ciki muka yi ba, dan fara'a muka yi shi, dan farin ciki muka yi, saboda na ji daɗi, na yi murna a zuciyata har waje. Saboda haka ne na ma ɗiyata, na ce to bari mata ya hafla ya ƙararrama, na ce mana farra har da ita ta ma ta ji daɗin na mata. Shi ne na ce bari in gama khalas da ƙawata. Ya na ce khalas ba mishkila, na ce bari in faja ƙawata. Suka ce i wallahi kin yi daidai ko, kin ga duka sai a gama su baki ɗaya da musu daban-daban. Dama ina da niyya kuma da musu daban-daban. Suka ce duk kowa ya shagya ni, masha Allah. Jama'ar Annabi duka kowanne wanda na gaya ma ya ce i wallahi kin yi daidai, sai a yi gabaki ɗaya. To kuma da aka yi, mahassada da 'yan sa ido da 'yan bakin ciki su ne suka ɗora mu a kai, suka ce na shi an taɓa namiji, mace ta auri namiji, shi in sun auren ne ma ai za ta aure ni, ko ba haka nan ba? Amma mu ba haka muka yi ba, gazza mu haka ba, gazza mu farin ciki. Kuma faji'a ba akan mu aka fara ba, ba akan mu aka kare ba. Kuma azuma ba yau aka taɓa yi ba, kinga ba yau muka taɓa yin azuma ba, kinga muna yin azayin, muna yi zuwa azayin, ba akan mu fara ba, ba akan mu ƙarau ba. To wannan mata da ta samu wannan biki da aka yi, masha Allah, na musu hadiyar su, na ma ƙawata, na ma ƙanwata, na ma kai diyata. Kinga a gan matan nan bata san mu ba, ba mu santa ba, ba mu santa ba. Kawai ta saka mu da ta samu a WhatsApp an tura, wannan ya tura ma wannan, wannan ya tura ma, ita ma ta sahaba. To da ta sahaba sai take ta tura ko ina, take tura mu, take tura mu. To bayan haka duk ba mu yi magana, muka ci auren kowa ma haka ake, bikin kowa ma haka ake, aidi ba na ba ne. Da ta ga an yi shiru, kawai ta ɗauko magana, ta zo ta ɗauka a kanta, sai ta aiko mana zagi. Mu ba mu san an zage ta ma, dan ɗiyan mu, ɗiyan ma, ɗiyan ƴaƴaye ne, ba sa zagin babba, ƙarya ce, ba sa zagin babba. Ƙawayensu ne suka zage ta, suka aika mata, da suka ji suka ce wannan ai uwayenmu ne, suka ce dan me za ta intashara mu, shi yasa suka zage ta. Mu ba mu san ma ta zage su ba, mu ba mu san ba ma sun zage ta. Kai ta yi ko zagi, ta zage mu da mu da ɗiyanmu. Dai za ta zage mu, muka mata? Ba mu san ta ba, ta san ba, dan me za ta zage mu ma? Kuma ka maida mata murtili ne muka maida mata, suke cewa ko murtili a legolan Hausa. Ita shine kuma ya ta ce ya tare da shara mai ta mana sharri. Shine ta je ta ce mace da mace ta auta ya aure. In zan yi auren ko ita Raman za ta yi auren, za ta yi a gaban ɗiyanta. Ai mutuwa ma tana kunyar ɗanta, barantana mutum insan. Kuna ga mutuwa, mutum zai mutu gashi nan a gaban ka, ya zo bagin shi kaɗan ya mutu, uwa za ta tashi kanta da ɗanta ya mutu. To ban mu da kunya ko ban mu da adab? Mu da muka yi ta, mu dan farin ciki muka yi abinmu, ba mu yi shi dan bakin ciki ba, dan farin ciki muka yi shi. Wala mun zagi mutane, amma yanzu tun da mu aka tashara mu a cikin gari, aka zazzage mu, aka walakanta mu, abin da ba mu yi ba, mun bari da Allah. Allah ka saka mana, hisbi Allah amnal wakil, hisbi Allah amnal wakil. Wanda ya wazza'a mu a cikin group, ya wazza'a mu wa sunan shi a Facebook, Allah ya isa tsakaninmu da mu da shi. Allah ka saka mana, ba mu yahi mishi ba. Hisbi Allah amnal wakil akan shi, hisbi Allah amnal wakil akan shi. Ko dan uwana ne ko wane ne, Allah ya isa tsakanina da ni da shi, ban yahi mishi ba. Kuma tsakaninmu da mutane, da wanda suka wazza'a mu akan Qur'ani, da wanda suka wazza'a mu, da wanda suka zage mu akan Qur'ani, ko uwarka ka aika ma wannan abin da muka yi, muka yi farin cikin nan, aka ɗauka aka ce aka terara ma ke ɗora mana abin da ba mu yi ba. To Allah ya sa tsakaninmu da mu da shi akan Qur'ani.
Dukka wanda ya mana, da wanda ya aika suran mu, da wanda ya aika ma dan uwan shi, da wanda ya aika ma kanin shi, da wanda ya aika ma dan uwan shi, da wanda ya aika ma kawar shi, duka akan Qur'ani. Tunda lokacin da aka sa mana ba mu san an wazza mu ba, sai a duniya muka ji. To wanda ya wazza mu da wanda ya aika ma, ko dan uwan shi ne, ko uwar shi ce, ko kanwar shi ce, to Allah ya sa tsakaninmu da mu da shi Qur'ani ne tsakaninmu. Da wanda ya je zage mu, da wanda ya ce ya gama a cikin wasunan shi WhatsApp ana zagin mu, to da wanda ya zage mu, da wanda ya aika sura, Allah gama shi da masifa.
Assalamu alaikum. Ita bebe da ta ce ina saka kayan maza, ina aske kaina. Ne mu al'adar mu ce ta Sudanai hakan nan. Duk wanda san Sudanai ya san su saka wandon maza, su saka rigan maza. Ko kuma tun da na tashi ni tufafin maza nake saka su ne a gabana nake saka su ko kuma kowa da al'adar da ta karɓe shi. Mu al'adar Sudanai da ta Najeriya ba ɗaya bace ba, ko ba gaskiya ba. Ku taku daban, mu tamu daban. Mu adi ne muke kallo hakan nan, da na saka tufafin maza ba wani abu ba ne ba. Kowa da kiwon da ya karɓe shi. Kowa da abin da ya ga dama da zai a duniya Allah nan. Ita yanzu beban da ta yada mu a cikin gari, ita wa isan a da me ta yi? A ba mu san bai ta yi madin ta menene ta yi ba a da sanda take budurwa. Mun san abin da ta yi? Ba mu san abin da ta yi ba, hey Allah. Kuma yayi ne ko kuma ra'ayi ne saka tufafin maza. Ko an kaga mutum yana bin shi ka ce Allah ya hade shi ya shirya shi, ba ka tozarta shi ba. Allah ma ta yi mutum an yi abu ka rufa mishi asiri, kakka bankaɗa shi. Mu kuma ni yanzu da na saka tufafin mazan da ni ban ga laifina ba, ban ga abin da na yi ba. Ada mace ta Sudanai, mu ada mace ta Sudanai, kowa san Sudanai suna saka kayan maza ko da ta gane ta ce Allah ya hada, Allah ya shirya, lakin ba za ta tozarta ba, ta dinga fadda hamu ba. Ni ba wani sabo ne ba, ni ba Qur'ani na taka da kafata ba, ni ba Qur'ani na ɗauka kaina ba na ce Allah ya tsina mutane ko Allah ya tsine mun ba, ba wani abun ne ba. Ita take ganin labun abin aib ne, ni a gurbi na ba aib ba ne ba. Adi mu ada mace bikin mu tashi na Sudanai, ka saka kayan maza, ka yi abin da kake so, kowa da sha'anin shi, kowa Allah ya hade shi ya shirya shi. Kuma kabarin nan ba ɗaya za mu shige shi ba tare da ita ba. Za ta sani a gaba ta ce na sa tufafin maza, na yi hafla, na yi wane ne, kuma farin ciki ne, farin ciki kuma kowa ka mishi abin farin ciki. Yarinya nan masha Allah ta yi ƙoƙarin ta, ta yi makarantar nan ta gama ta, ba dole a faranta mata zuciyarta ba. To da ta faranta uwarta ta faranta mata zuciyarta ne ma ka ta faranta min zuciyarta ko. To mu da al'adar ku ba ɗaya ba ne ba. Ita kawai ta ɗauka ta dinga wazza ana cikin gari, ni matan nan ban san ta ba, ta san ni ba. Kawai ni la gurbin ta nake, la na san ta, la ta san ni, bas kawai daga hotuna kawai ta dinga surfa mana zagi, ta ce wai nasiha za ta an nasiha za ta yi, ta nemi ragumi na alkhas ta man nasiha malu here kanta ta ce duka ta tarwatsa mu, ta fadda hamu a cikin gari, ta faɗa mana. Wallahi mu adiya Sudan wani abin ba wani abu ba ne ba.
Iyo, kuma gani nan na dawo. Salamu alaikum, ni ce dai mai biki wacce ta tara bikin. Aiwa, ni abin da ya saka ma ni ƙawarta na mata abin alheri, don abin da ta mini ya fi haka. Ta tsaya da ni, ta mini ba abin da bata mini ba a cikin duniya. Abin da na mata kaɗan ne, kuma a cikin wannan kaɗan inda na mata shine aka tera rana a cikin gari. Amma ni abin da na mata ya Allah saka mata da alheri. Yo ko ƙaninka ne ko ɗan ɗanka ne ya maka mutunci, wataran sai ka saka mishi shi da alheri. Ba yau ya maka ba, jibi ya maka ba, za ka mishi komi ba. Na da haja mustahila, ba dan wani abu ba ne ba, kuma ba dan gadara bace, ba dan gwada kuɗi ba ne, ba dan gwada wani abu ba ne ba. Ni da na yi shi ba dan wani abu, dan mutunci ne shi. Dan tsakaninmu da ni da ita sai mutunci, tsakaninmu da mu da ita sai Allah saka da alheri. Mu tsakaninmu da mu da ita babu, dan bata raina ni, bata raina yan uwana, bata raina uwata, bata raina yan uwana ba, tare muke da ita. Shi yasa sakayya da na mata wannan a ciki kaɗan ne na mata. To shine ake bakin ciki aka mana haka. To mai bakin ciki zai koma akan shi, ba abin da zai raba mu da mutane sai Qur'ani. Wannan zance ba dan zancen wasa ba ne ba, zance ne babba. Mu yanzu da wanda ya yi maganar mu, da wanda ya zage mu, da wanda ya ce duk akan Qur'ani, da wanda ya ɗauki suran mu ya je ya ɗauka ya arsala ta a ko ina ma, duk wanda aka ya da wanda aka arsala ma wanda aka arsala mishi shi ma Qur'ani ya ci shi. Saboda da aka arsala mishi bai tsaya a guri ɗaya ba, shi ma arsala yayi gaba. To da wanda aka arsala ma da wanda ya rassala dukka akan Qur'ani. Tunda ban yahe muku ba duniya da lahira. Duk wanda ya arsala sura ta tare da ta Rahma, ban yahe mishi ba. Allah ya isa dan ya tona min asiri. Allah ya isa tsakanina da ni da shi sai Allah, kuma sakayya sai an je Allah. Wallahi ban yahe mishi ko mutuwa yayi yau ko gobe ce in yahe mishi bana iyawa. Ban yahe mishi ba duniya da lahira. Aje lahira Allah zai mana sakayya. Wanda ya tahi Bai yi gaggawa wanda ya tsaya bai yi nawa ba. Duka za mu gamu a gaban Allah. Wannan zance duka an je gaban Allah. Amma yanzu me zai raba ni da su? Qur'ani. Qur'ani ne. Ni ce na uwar biki, kuma ni ce na tara jama'a, na gayyato mutane. Don ma mutane kasu yawa saboda wannan ciwo na corona yayi yawa. In maka ma ban gaya musu ba. Ƙawaye na maka duka ban gaya musu ba. Duka dalilin menene da ƙare lahiya wata ran kuma aka yi wata yesu zo su. Ba na abun bane ba. Don gun ba kusa bane ba, kuma gari ba lahiya. Da ana cutar na kuma gurin ƙarami ne. Ina za a ɗora mutane? Ai ba na abun bane, su ma da ba gayyace su ba dan ba a san su ba. Su ma ana son su. Haidi ba ana abun bane, amma za a gamu dan ba ƙare azuma ba. Kuma azuma mu ba za mu fasa ta ba. Zuwa azuma ba ma fasa ta. Kuma a gidanmu ma mu ce za mu yi azuma ba ma fasa ta saboda magana wannan matan. Mu ke bebe da za ki dinga taira rama cikin gari. Har shi kenan ba mishkila.
Dan kake zagi.